Rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Junaidu Usman Abubakar, tsohon kakakin gwamnan jihar Gombe, wato Dr. Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo Talban Gombe. A kwanakin nan na ɗan kwana biyu ban ma shiga harkan rediyo ko TV, electronics media ko kuma social media ba. Amma kusa-kusan nan daidai ne, hakki ne ya rataya a wuyanmu. In akwai ɗan miskila, 'yan matsaloli kaɗan, mu tashi mu kawo abun da yake shine a zahiri. Menene zahiri? Gaskiya ai guda ɗaya ne, kuma daga ƙinta sai ɓata. Mun san lokacin da Talban Gombe ya zo ya karɓi mulki a wurin mai girma tsohon gwamnan jihar Gombe, wato shine Dr. Ibrahim, Senator, Distinguished Senator Danjuma Goje. A wannan lokaci dai mun san irin iya ƙoƙari da Talban Gombe ya yi kan batun maganan yara da rayuwarsu ta lalace. Kuma yaran nan ba wasu mutane ba ne, 'yan uwanmu ne, jininmu ne. Wadda amma lokacin rantsar da Talban Gombe nan ya ce duk yaro da aka kama da adda ko wani abun faɗa, to fa ya zama za a yi declaring ɗinsa ɗan fashi da makami. Daga nan ba a yi nisa ba, yaran nan suka amince, suka yadda. Ya ce to ba zai bar su haka ba, ba zai sama musu aikin yi. Ya ɗauke su ya sama musu aikin yi, shine ya kai su aka share makaranta da shi ya gina ta, ya ba da ita as an orientation camp na masu bautan ƙasa. Aka zuba yaran nan, aka kawo sojoji masu horar da yara, aka saka yara sun kai kusan 5,000, batch kan batch. Aka yi training ɗin yaran nan, automatically suka yi wasu 'yan watanni suka samu automatic employment daga gwamnatin jihar Gombe, a inda yara suka zama masu lura da hanyoyi, masu lura da bola, masu lura da asibiti, gashi nan dai kala-kala duka aka yi wannan. Wannan tarihi ne da ba zai taɓa goguwa a harkar tarihin jihar Gombe ba. Har aka kai ga lokacin tenure ɗinsa ya zo ƙarshe, aka zo aka ce to za a yi primary election na su shi babban wanmu Usman Bayero Nafada, ɗan takararmu na PDP a wannan lokacin, da kuma saura duka dai. Wadda ni bana mantawa, a lokacin jam'iyyar PDP ta tara maƙudan kuɗi don cin nasaran wannan zaɓe da za a yi na 2019 ɗin. To abin mamaki shine kowa ya san da irin haƙurin wannan bawan Allah, wato shi Talban Gombe. Ranar da aka yi primary election a nan banquet hall na gidan gwamnatin jihar Gombe, bayan Bayero, shi distinguished Senator Usman Bayero Nafada ya ci primaries ɗinsa, manya-manyan gogaggun 'yan PDP wadda suka ci moriyan PDP a gaban shi mai girma gwamna Talban Gombe suka tashi suka bar jam'iyyar PDP, suka yi wuf, suka tsallaka suka koma jam'iyyar APC, wadda a yanzu yadda nake maganan nan ya riga ya zama tarihi. Su sun san abin da suka je suka tarar, sun san in sun kyautata, in ma ba su kyautata ba dai gashi nan dai mu mun sani ko mun gani, tarihi ya nuna. Bayan an gama, Allah bai yi Bayero Nafada shine gwamnan jihar Gombe ba, wadda mutuncinsa da adalcinsa ya ce shi ko gwagwarmaya da aka yi da kuma irin abubuwa da aka tara masa don cin nasarar wannan zaɓe, mutane sun sha wahala, wadda ya haɗa da shi kansa mai girma gwamna a lokacin Talban Gombe. Ya ce to shi ba zai sake ba ma jama'a wani wahala ba, shi distinguished Senator Usman Bayero na faɗa shi ba zai je kotu ba. Allah ne ya ba wa Inuwa ya mulki, kuma Allah shi ya hana a wannan lokacin. Shi distinguished senator Usman Bayero na faɗa ya ce shi ya sauwaƙa wa kowa wahala, ba zai je kotu ba. Haka aka yi aka tsallaka da irin ƙoƙari da jam'iyyar PDP da shi kuma shugaban jam'iyyar PDP ya yi a jihar Gombe. Har aka zo 2023 election. Tun da ake a rayuwar zaɓe da rayuwar siyasa a lokacin farkon gwamnatin Ɗankwambo har zuwa 2023 da aka tsaye da ɗan takara. Ɗankwambo bai yi wa ma kansa kamfen ɗin da ya yi wa ɗan takarar 2023 ba. Don Ɗankwambo ya taka ward 114 na local government 11 da muke da shi a jihar Gombe. Kuma Ɗankwambo Talban Gombe ya yi iya ƙoƙarinsa matuƙa, duk da dai an samu matsaloli da suka dinka tasowa, matsaloli daga gefen mu masu neman ƙuri'u zuwa har shi kansa ɗan takara, ba irin abin da ba mu gani ba. Allah ya yi aka zo aka yi zaɓe. Mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Inuwa Yahaya ɗan majan Gombe ya ci zaɓensa na biyu, na karo na biyu. Sannan a game da batun maganan sanatan shi Talban Gombe, kowa ya san irin halin Talban Gombe. Mutum ne wanda zai shiga da kai ɗaki ya ma kyautan da ba za ka iya ma da za ka yi mamaki. Shi ba zai gaya wa kowa ba, kai kuma da aka yi ma kyautan haka za ka je ka shiga kwana ba za ka gaya wa kowa ba. Yau ɗin nan in muka ce za mu sa mai girma Talban Gombe ya zo yana bayanin irin mutane da yake sanatan nan da ya saya wa mota, ya yi ma alkhairi, ya yi ma wancan, ya yi wa wancan. Yana gaya maka mutane da yawa za a zo a yi abin kunya. Kamar yadda yake da mutum ne an shaide shi mai haƙuri ne, yana da haƙuri na iya isa, kuma haƙurin sannan ni ba na fidda tsammani har aljanna sai ta kai shi. Ba wai ni ina ko ƙaninsa ko na taɓa aiki a ƙarƙashinsa ko magana ce ta gaskiya. Tarihi ce tun daga farkon duniya har ƙarshenta tarihi ne. Ba yadda za a yi ka goge ka ce Talban Gombe ba mai haƙuri ba ne. Yana gwamna aka zage shi ya ce kar a ce komai. Yana gwamna aka ci mutuncin 'yan uwansa ya ce mana kar mu ce komai. Ban taɓa ganin wadda ya faɗa da Talban Gombe yau Talban Gombe ya fito ya maida masa da martani ba. Ƙarshe ma sunan takensa shine Talban Gombe shiru ya raba ka da kowa. Don haka harka ta senatorship na Gombe ta Arewa wato abu ne wadda mutane suka gagara, kuma sannan yara na zamani sun samu kafa akan zancen batun maganar Facebook. Ɗankwambo Talban Gombe ba sai ya fito Facebook ya ce na yi wa wani kaza abu kaza, na yi wa wani kaza abu kaza, na yi wa wani abu kaza abu kaza ba. Kowa yana shaida lokacin da Talban Gombe ya yi sponsoring bill, bills ɗinsa da ya sponsoring ba su da iyaka. Lokacin da ya sponsoring bill ba wadda bai taso da Gombe ba. Akan a maida makarantar koyar da malamai a maida shi a degree awarding institutions. Ɗankwambo ya awarding bill ɗin nan. Ɗankwambo a dalilinsa, a influence ɗinsa, ba a san iya yara guda nawa aka ɗauka aiki ba. Constituency project Ɗankwambo ba a san guda nawa ya yi ba. Don shi ba mai faɗi ba ne. Kuma a kan wannan abu ba zai fito ya yi a gwamna bai gaya wa kowa ba, akan sanata ne zai fito ya gaya ya ta yi wa mutane bayani. So don haka mu dinka yi wa bawan Allah nan adalci. Mu fahimci kowa da irin halinsa. Wani kafin ya bayar sai ya gaya wa duniya.
Wato dai Junaidu, kana nufin ka ce shi Ɗankwambo ba mutum ne mai yawan magana ba.
Ba mutum dan Talban Gombe ba mutum ne mai yawan magana ba.
Don yau ya kira wani ya saka shi a falo, ya ɗauki abu ya bashi, ba lallai ne. Haka ko kamfen da muka yi, ai shi local government ɗinsa biyar ne, amma mun zagaye local government ɗin nan gabaki ɗayansu da shi. Kuma bayan ya dawo daga wannan kamfen ɗin, yake fita kamfen ɗinsa, ya yi group musamman da yake fita kamfen ɗinsa a Gombe North. Kowa ya san wannan abu.
To Junaidu, ina ji.
In akwai ɗan takara da yake da matsala da jama'arsa ko kuma da mutanen jam'iyya, jam'iyyar PDP ta sani, ba mai iya zuwa ya rufe ta, ba mai iya zuwa ya ce abin da aka yi an goge shi, ba za an fasa yinsa, an riga an yi shi. Talban Gombe ya yi kamfen a 2019, Talban Gombe ya yi kamfen ɗan takarar gwamna a 2023, wadda ba a taɓa yin irinsa ba ma, ba ma wa kansa ba, a jihar Gombe ma ba a taɓa yin irinsa ba. Wata da watanni ake fita ƙarfe 7 na safe, da kuma Talban ake fita.
Yawwa, Junaidu, in an yi maganar jam'iyyar PDP a jihar Gombe, ya nuna har gobe shi Alhaji Ibrahim Hassan Dankwambo shine uban jam'iyyar kenan.
Duk ran da aka ce za a yi maganar jam'iyyar PDP, ba ma a Gombe kaɗai ba, Talban Gombe kullum yana maimaitawa, yana faɗi akan cewa shi PDP ta mai komai. Ya yi aiki da shugabannin ƙasa guda uku a PDP ya yi, ya je ya yi gwamna, two time governor sau biyu a PDP ya yi. Sannan in ana maganan PDP ne a Najeriya, ba a Gombe ba, ba za ka irga mutum biyar wadda ba za ka saka Ɗankwambo ya zama na shida a kai ba ko kuma na biyar a kai ba. Ɗankwambo is a stakeholder, mutumin da ba za a yi PDP ba sai da shi. Don bai taɓa tsallakawa ya tafi wani guri ko kuma ya ci amanar jam'iyya ba. Mutum ne yana tsaye akan jam'iyyarsa ta PDP tun Olusegun Obasanjo yake PDP.
Wato dai Junaidu, in ana jin wannan shiru-shiru ɗin nan nasa, akwai wasu abubuwa da yake a ƙarƙashin ƙasa kenan.
In ana jin abubuwa shiru-shiru a game da harkar Talban Gombe, wato akwai abubuwa da shi ba sai ya fito ya gaya min, ya gaya maka, ya gaya kowa ba. Yana abunsa duk a ƙarƙashin ƙasa ne, taimakonsa duka da yake yi baya bayyanawa, kuma haka yake tun fil azal. Mutum ne wadda in zai yi abu ba sai ya yayata ba. Mutum ne wadda shi zai maka abu daga kai sai shi a ɗaki, ba kuma wadda zai sake sani. To yau ka zo ka ce mana ya canja ra'ayinsa akan wannan abun, kaga ai akwai aiki.
Wato dai wasu kamar waɗanda suke ɗari-ɗari ko sukarsa, Junaidu, za ka iya cewa ba su fahimce shi ba ne ko kuma suna yin abubuwan da ba haka ba ne, kamar son zuciya ne kenan?
To, muna iya cewa akwai mutane kashi-kashi, akwai mutanen da su ba su fahimce shi ba ne, akwai kuma mutanen da suke yi bisa ana ingiza su su yi ne. Sannan akwai mutane da su sun sani abubuwan da Talban Gombe yake alkhairi ne, amma ba sa so, saboda su an fi yayata abun da ba shi da kyau da akan abun da yake da kyau. Lokacin da Talban Gombe ya zo yana raba abinci a Gombe, ko gwamnatin jihar bata raba abinci haka ba, tsakani da Allah. Lokacin da Ɗankwambo yake zuwa ake neman employment wa yara, ba kowa yake gayawa ba, kuma shi ba hakkinsa ba ne ma ya gaya kowa, tunda shi haka halinsa yake. Shi mutum ne ma'aikaci. Abin da nake nufi da ma'aikaci shine is a technocrat. Ba abin da ya haɗa shi da harkan propaganda ya dinka kururuta abin da ya yi. Kuma shi ba mafaɗaci ba ne, kowa ya sani mahaƙurci ne. Mutum ne wadda haƙurinsa duk duniya sun yi shaidansa.
Kai dai kana nan kana yaba masa har gobe.
Ni kuma ina nan ina yaba wa Talban Gombe saboda irin waɗannan abubuwa da Allah ya ce mu bi duk mai yin su. Menene ko shine haƙuri.
A ƙarshe Junaidu, A ƙarshe Junaidu, kana ga shi Talban Gombe yana da Sha'awar ci gaba da jagorancin jam'iyyar PDP a jihar Gombe har zuwa zaɓuka na gaba?
Inna Allah ma'as sabirin. Wannan ra'ayin Talban Gombe ne. In yana so zai ci gaba da jagoranci. Ra'ayin Talban Gombe ne, ba ra'ayin Junaidu ba. In yana so zai ci gaba da jagoranci, in baya so zai aje harkar jagoranci na jam'iyyar PDP na jihar Gombe State, ya ci gaba da abin da yake. Wannan zaɓinsa ne, ni ban isa in ce mai ke cikin zuciyarsa ba, amma dai ni dai na san a yanzu da kuma jiya da shekaran jiya, Talban Gombe ya yi kuma yana kan yi, kuma mai haƙuri ne, kuma bawan Allah ne, mutum ne mai mutunci ko mai mutunta mutane, kuma duk duniya sun yi shaida Talban Gombe mai haƙuri ne, mai haƙuri ne, yana da haƙuri.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Junaidu Usman, mun gode ƙwarai da gaske.
Madalla, Malam Nasiru El Hikaya, na gode.
Assalamu alaikum.